Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala barakatuhu abokan hira, barkamu da warhaka. Barkamu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon labarin namu kamar da yadda muka saba. Kuma yau ina tafa da labarin Mafarkin Ummi, wanda marubuciya Sakina Yazid ta rubuta. Kuma kun san Sakina Yazid ba ta kawo mana labarin banza. Da fatan za ku biyo ni a cikin Mafarkin Ummi domin jin me ya ƙunsa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Mafarkin Ummi, kashi na ɗaya. Tana zaune a babban falonta akan kujerar zaman mutum uku, ta sha kwalliya, yayin da wanda ke zaune kusa da ita yake game a wayarta. Ta ce, "Yallaɓai, ba na aron wayar na kira." Gidan gaba ɗaya cike yake da mutane, ana ta kaiwa da kawowa a cikin shagalin bikin Sa'ada. Ummi, wato Hajiya Safiya, ta kalli jikanta Sultan, ɗan wajen Anti Nabila. Ba tare da ya kalle ta ba ya ce, "Bara na kira miki ita, Ummi." Sai da aka ɗauka sannan ya miƙa mata wayar. Tana kara a kunnenta ta ce, "Nabila, kun gama?" Daga ɗaya ɓangaren ta ce, "Ummi, mun kusa. Yaya Rukayya ake ƙara sa kwalliya, don an riga ma an gama na amarya. Direban ta take jira ya tafi ya ɗauko ango, sai ya ɗauke su ya wuce wajen taron." "To ni ma na gama, nan da minti 30 zan isa wajen taron. Ku tabbatar ba ku yi mana African time ba, idan ba haka ba kuma za ku zo ku tarar da mun yi bikin mu mun tashi." "Ummi, insha Allah ba za mu yi ba." Ta katse waya ta miƙa Sultan, wanda ya karɓa ya ci gaba da game ɗinsa. Ta dubi Raliya, wadda ke zaune akan kujerar zaman mutum ɗaya, suna hira da wasu daga cikin matan da suke wajen. Ta ce, "Raliya, ku je ku yi gaba tare da su Anti Balaraba. Ku shiga civilian, Malam Samani ya kai ku sai ya dawo. Sai dai dan Allah kada ku watsar mana yara. Duk mai yaro ya bar wa Azumi da Suladi, za su kula da su har mu je mu dawo. Kuma ki tana musu kowa ya ɗauki katinsa." "To," ta amsa sannan ta miƙe. Ƙarfe 5 na yamma Ummi ta isa wajen taron, inda Mother's Eve ne ta shirya saboda murnar bikin ‘yarta ta huɗu, Sa'ada. Su biyar ne yaran da ta haifa mai gidanta Alhaji Bala Ahmad Yalwa. Rukayya ce ta farko, sai Usman, Nabila, Sa'ada, sannan Auta Abdallah. An ci burin raƙashewa da cashewa a bikin, tunda ko babu komai akwai kuɗin. Domin mai gidanta Alhaji Bala Ahmad Yalwa, Deputy Controller General ne na Nigerian Customs Service, duk da kasancewar ya kusa ritaya. Kusa a lokaci ɗaya motar Ummi ta isa wajen taron da motar amarya da ango. Nan da nan ta yi fakin suka fito daga motar ita da manyan ƙawayenta Hajiya Nuri, Hajiya Aisha da kuma Hajiya Maimuna. Sai Hajiya Nana, wadda matar abokin Abba ce wanda suke aiki tare. Cikin tafiyar tasu ta manyan mata suka jera suka ƙarasa suka shige ɗakin taron. Jimawa kaɗan bayan kowa ya zauna, ƙawayen amarya suka shigo tare da amarya da ango. Usman yayan amarya wanda yake zaune a kusa da matarsa Nihila, ya dubi matar tasa wadda ta sha kwalliya cikin jan leshinta, wanda suka yi anko ita da yayar Rukayya da Nabila. Ya ce, "Kin gani ko? Gashi nan kin ba su sun shigo da bestie ɗin taki, baki je kin biyo train ɗin amarya ba." Ta ɗan dunguri kafaɗarsa tana murmushi, ta ce, "Na ki ɗin, ba zan tashi daga kusa da kai ba, wata a cikin 'yan matan nan masu rawar kan tsiya ta zo ta ƙwace min miji. Gara in zauna don a san cewa you are taken." Ya yi dariya yana kallon ta ta gefen ido, ya ce, "Allah ya so dai ina da sauran slot uku." Ta kalle shi, ya yi sauri ya kau da idanunsa yana kunshe dariyarsa, don ya san Nihila da tsananin kishi. Ta murguɗa baki ta ɗan kwanta a kafaɗarsa tana ‘yar dariya, ta ce, "Kwalelansu da kai, kai ma kwalelanka da su." Ya lakace mata hanci ya ci gaba da kallon shigowa amarya da ango, fuskarsa ɗauke da murmushi. A hankali idonsa ya sauka akan Sumayya, wato ƙawar Sa'ada, wadda suka yi jami'a tare. Ba yau ya fara ganin ta ba, dan da tana yawan zuwa wajen Sa'ada. Sai dai gaisawa kawai suke saboda ita ɗan bata da surutu. Sannan kuma yarinya ce mai kunya, da haka bata ma tsaya doguwar magana da mutane. Ko a yanzu da yake kallonta a cikin 'yan matan amarya, ta fita daban, kuma kunyarta ta yi mata ado, ta ƙara saka mishi ƙaunarta ko kuma ma dai duk abin da yake ji game da ita, don bai gama tantancewa ba. Shi dai ya san tana burge shi. Duk yawan 'yan matan amaryar nan, babu wadda ta yafa mayafi sai ita, kuma mayafin ya yi mata matuƙar kyau, tare da ƙara doguwar fuskar ta burgewa, duk da kasancewar mayafin ba wani babba ba ne. Bayan amarya da ango sun zauna, ƙawayen amarya suka fara neman wajen zama. Har Sumayya ta ja kujera za ta zauna, sai kuma ta hango Nihila da Usman. Ta yi wa Nihila murmushinta mai kyau a daidai lokacin da Usman ya kwantar da kai, ya mayar mata da murmushin.
Don saboda ya yi zaton shi ta yi wa murmushin. Ta ƙarasa wajensa da sauri, ta zagaya ta gefen Nihila, ta ɗan rankwafa a daidai kunnenta, ta miƙa mata mukulli tana cewa, "Ga wannan, Sa'ada ta ce in baki." Ta karɓa ta ce, "Thank you." Ta juya ta koma wajen zamanta, yayin da Usman ya dafe zuciyarsa tare da sunkuya da kai ƙasa a daidai lokacin da ya dawo daga duniyar mafarkin da ya shiga. Domin a da ya zata wajensa Sumayya za ta zo. Bai san me ke damunsa ba game da Sumayya, shi dai yana son ganinta kuma tana matuƙar burge shi. Sai dai ita ɗin bata fiye damuwa da shi ba, ko da yake ya kula haka take, ba ta da yawan kula mutane. Dan da tana da shiga mutane, da tuni ta saba da Nihila, tunda Nihila a gidansa ta girma a matsayin yayar Sa'ada, amma ba su saba ba, sai dai kawai gaisuwa da suke. Haka aka ci gaba da biki ana ta harka, amma shi Usman hankalinsa yana kan duk wani motsi na Sumayya. Amarya da ango ne a tsakiyar fili suna ɗan rausayawa, yayin da ƙawayen amarya suka kewaye su suna taka rawa. Hankalin Usman yana kan Sumayya wadda take bin sa a hankali tana rausayawa a kunyace. Da ganin ta kasan bata saba rawa cikin mutane ba. Ɗaya daga cikin abokan ango ya tsaya a daidai kusa da ita, yana ta faman yi mata liƙi, yana ƙoƙarin ya gaya mata magana a kunnenta, yayin da take ƙoƙarin janye jikinta kada su haɗa jiki. Wani abu ne ya tokare Usman ƙirji, yana jin kamar ya je ya janye ta daga wajen. Nihila ta dafa hannunsa ta ce, "Habibi, ta so mu je mu yi wa amarya liƙi." Ba da sa ransa ba, ya miƙe suka jera da Nihila wadda take riƙe da hannunsa. Bai so zuwa wajen ba don yana jin kamar ba zai iya controlling ɗin kansa ba idan ya tsaya kusa da Sumayya. Amma haka ya daure saboda ba shi da uzurin da zai ba wa Nihila idan ya ce ba zai je ba. Suka je suka yi liƙi har suka bar wajen, hankalinsa yana kan Sumayya da wannan abokin angon da yake ta faman binta. Sai da ya ga ta baro filin rawar ta koma wajenta ta zauna, sannan ya ɗan samu nutsuwa. Ya yi murmushi sannan ya ajiya zuciya. To wai me yake damuna ne? Ya tambayi kansa, don bai taɓa jin haka game da wata mace ba sai Sumayya. Ya kalli Nihila wadda take zaune kusa da shi tana ta faman murmushi. Ya shafa gashin bakinsa, ya kau da kai yana murmushin yaƙi. Duk yadda Ummi ta so a tashi taron nan da wuri, hakan bai yiwu ba, domin sai wajen ƙarfe 9:30 na dare aka tashi. Bayan an dawo gida, Ummi tana zaune a gefen gadonta tare da ‘yan uwanta waɗanda a nan ta sauke su. Raliya ta dube ta ta ce, "Yayi Safiya, sai Daddy ya kwafsa mana ya ƙi zuwa. Kin ga uban ango ai shi ya zo. Da aka kira iyayen ango suka jero shi da mahaifiyarsa, abin gwanin ban sha'awa." Ta ɗan ɓata rai sannan ta ce, "To me kike tunani? Ko da yake dama ya gaya min babu wani taron mata da zai je. Aiko da ya je da sai Sa'ada ta fi jin daɗi, na sani. Shi fa Kano ma ya so ya kai auren da bikin gaba ɗaya, sai da na masa da gaske sannan ya bari. Ya za a ce mana Abuja, kuma duk wasu manyan mutanen da muke so su zo bikin nan suna cikin Abuja, amma mu ja su Kano?" Raliya ta yi dariya ta ce, "Ki ce saura kaɗan ya yi mana baƙin cikin zuwa Abuja." Haka dai suka ci gaba da hirarrakinsu suna ta jajanta yadda Daddy zai ƙi zuwa dinner kuma ya ƙi zuwa Mother's Eve. Sannan kuma ya hana mata su je masa reception. Ita ko Ummi shiru ta musu domin ta san halin mai gidanta. Shi baya son hayaniya, sannan kuma harkar gayu da burgewa bata dame shi ba. Tun farkon auren sa ya ƙoƙarin hana ta wasu abubuwan da take ganin su ne tsari. Sai dai da yake ita ɗin mace ce mai taurin kai, haka ya gaji ya ƙyale ta. Ita ce take jan ragamar gidan gaba ɗaya. Shi aikinsa kawai ya nemo musu kuɗi, ita kuma ta tsara yadda za a bi a kashe kuɗin. Domin hatta yaransu ma ita ce take tsara rayuwarsu ba shi ba. Dan abubuwa da yawa ba ta ma shawara da shi. Makarantarsu da duk wani abu da yake buƙatar uba ya saka baki, ita ba ta barin sai saka mata baki. Dan har mazan da suka aura ma ita ce take binciken su, sannan ta ba da damar su auri yaranta. Yaran ma gaba ɗaya sun san Daddy ba shi da wani tasiri a gidan. Don duk wani hukunci da Ummi za ta zartar shi ne hukunci. Don haka ma duk abin da suke so a wajenta suke tambaya. Shi yasa kusan dukansu yaran ba su wani saba da shi sosai ba, tare da cewa shi ɗin mutum ne mai yawan fara'a da sauƙin hali. Wataƙila hakan kuma yana da alaƙa da kasancewa shi ɗin bai fiye zama a gari ɗaya da su ba. Da farko a Kano ya ajiye su a lokacin shi yana Port Harcourt. Daga baya aka mai da shi Abuja daidai lokacin da aka haifi Nabila. Tun da aka mai da shi Abuja, Ummi ta dage dolensa ya mai da su Abuja su ma. Sai dai shekaru 5 kawai ya Abujan, aka mai da shi Lagos. A lokacin ta riga ta saba da rayuwa Abuja, don haka bata ma nuna za ta bi shi ba. Sai ya zama duk wata yana zuwa ya musu kwana 2 ya koma Lagos. Daga baya kuma bayan ya tara dukiya, harkokinsa suka fara kai shi har ƙasashen waje, inda ya zama yana yawan zuwa Dubai da Egypt. Haka aka gama biki, washe gari da yamma aka kai amarya gidanta da yake unguwar Maitama. Yana zaune ne a ofis ɗinsa a UA Ventures wanda yake Wuse 1, yana aiki a kwamfutarsa.
Sai dai shi da kansa ya gane kuskuren da yake a cikin aikin yayi yawa, don haka ya haƙura ya kashe kwamfuta ya ture ta gefe. Ya haɗa tafukan hannayensa ya rufe fuskarsa, sannan ya ja baya ya kwanta a jikin kujerarsa. Bai taɓa tunanin akwai wata mace da za ta shiga zuciyarsa da ƙwaƙwalwarsa ta hana shi saita tunaninsa ya aiki ba sai yau. Wow! Ya faɗa a fili kamar wanda yake magana da wani, tare da sauke hannuwansa daga kan fuskarsa. Ya zame kaɗan ya ƙara kwanta a jikin kujerar yana murmushi. Zuwa yanzu ya tabbatar yana son Sumayya, kuma aurenta yake son yi, domin yana jin ita ce za ta bashi wani abu da yake jin ya rasa a rayuwar aurensa. Amma yanzu idan ya ce zai ƙara aure, to ya zai yi da Nihila? Kuma ya zai yi da umminsa? Nihila mace ce mai tsananin kishi. Yana da tabbacin za ta yi duk abin da ya kamata don ta tabbatar ba a yi mata kishiya ba. Kuma ya san Ummi za ta goya mata baya. Nihila ‘yar ƙanwar umminsa ce Rabi, wadda tun tana shekaru 5 Ummi take riƙonta. Mahaifiyarta ta rasu a wajen haihuwar ƙaninta, wanda shi ma ya zo babu rai. Don daga wannan lokacin Ummi ta ɗauke ta, kuma mahaifinta ya bar mata ita. Sai dai yana yawan zuwa ya duba ta, kuma ita ma ana kai masa ita hutu. Duk wata soyayya da Ummi take yi wa ‘yar uwarta sai ta koma kan Nihila. Haka suka taso tare da Nabila kamar ‘yan biyu. Lokacin da Usman ya gama jami'a, sai Dadi ya bashi kuɗi ya kafa UA Ventures, inda yake harkar technology da kuma artificial intelligence. Har aka shekara 2 lokacin ya gina gida, ya fara tara kuɗi, amma bai fara magana aure ba, domin shi ɗin ba mutum ne mai yawan kula mata ba. A hankali Nihila ta fara ja ra'ayinsa tana nuna masa soyayya. Ba tare da wani ɓata lokaci ba ya aminta da soyayyarta. Babu wanda ya kai Ummi murna da wannan soyayya, don haka ba tare da ɓata lokaci ba aka yi biki aka kai masa amaryarsa. A yanzu shekarar su 5 da aure da yaran su biyu. Rabi'a, wadda suke wa laƙani da Farha, mai shekaru 5, sai kuma Safiya, wadda suke wa laƙani da Afaf, mai shekara 2. Shekarunsu 5 kacal da aure da Nihila. To yanzu anya bai yi wuri ba ya ce zai ƙara aure? Anya Ummi za ta bar shi wa Nihila kishiya? Yana tuna tashin hankalin da aka yi da Ummi lokacin da Dadi ya so ya ƙara aure suna yara. Saboda tsabar rigima Ummi sai haƙura Dadi ya da ƙara auren nan, wanda har yanzu bai sake magana ƙara aure ba. Amma fa gaskiya yana son Sumayya. Shi bai ma taɓa sanin haka ake ji idan ana son mutum ba sai yanzu. Baya jin zai iya haƙura da Sumayya muddin yana numfashi. Ya dafe zuciyarsa wadda take harbawa babu ƙaƙƙautawa. Ya yi murmushin da bai san dalilinsa ba. Ya kalli agogon bango da ke ofis ɗin. Ƙarfe 10:45 na safe. Ya kau da kai yana murmushi da ya tana tun ƙarfe 8:30 na safe yake zaune, amma ya kasa tsinana komai. Ya miƙe ya ɗauki wayarsa da makullin motarsa daga kan tebur ɗinsa, ya fice daga ofis ɗin bayan ya yi sallama da sakatarensa. Ƙamshin turaren wutar da aka ƙona a falon ɗin ya haɗu da sanyin AC ya saukowa da falon wani yanayi mai daɗi. Tana zaune akan kafet da kafafunta a miƙe, tana shan shayi yayin da Rukayya take zaune a gefenta suna hira. Ya turo ƙofar ya shigo da sallama. Rukayya ta amsa sallama tasa, sannan ya mai da ƙofar ya rufe ya ƙarasa gaban Ummi ya zauna yana murmushi. Bayan ta amsa gaisuwarsa ta ce, "Ina ofis ɗin na ganka a nan kuma?" Ya gyara zaman sai ya ce, "Na shiga ai, na ɗan rage aiki sai na ce bara na zo na duba ki. Yanzu zan koma tunda na ga kin ji sauƙi." "Alhamdulillah, dama gajiyar biki ce, kuma sai ta haɗu da malaria amma na warware." Ya harari Rukayya ya ce, "Ummi, ita kuma yaya Rukayya a nan ta kwana ne?" Kafin ta bashi amsa Rukayya ta yi dariya ta ce, "Ina ruwanka kuma? Ni da gidanmu? Ai ko da yaushe ma za a iya gani na." Ummi ta yi dariya tana faɗin, "Allah ya shirye ku. Da kun haɗu sai kun tsokana kanku. Ina mutane na Farha da Afaf?" "Suna school. Ai tare za a ɗauko su da Sultan a kawo su nan. Mominsu ta ce za ta zo ta same su a nan." Ummi ta ce, "Okay, to kun gaya Malam Musa ɗin?" "Eh, na gaya masa." Sallama Sumayya ce ta katse su a daidai lokacin da ta turo ƙofa ta shigo tare da sallama. Yana ɗaga kai suka haɗa ido da ita kamar da gayya. Cikin halin ko in kula ta sunkuya da kanta, fuskar tana ɗauke da murmushi. Ya faki ido ya ƙare mata kallo. Tana sanye da kyakkyawar baƙa a baya, ta naɗe kanta da mayafi yalo, yayin da take riƙe da ‘yar ƙaramar jakarta, ita ma mai kalar yalo. Ya ɗan gyara zama a ƙoƙarinsa na tattaro nutsuwarsa wadda take ƙoƙarin ƙwacewa, dan baya son zuciyar shi ta ba da shi a gaban Ummi da yayi Rukayya. Dan ya kula in dai Sumayya tana wajen, to ba da ƙwaƙwalwarsa yake tunani ba. Zuciyarsa ce take jan ragamar tunaninsa. Bayan Ummi ta amsa sallama ta ƙarasa cikin nutsuwa tana murmushi ta zauna a gefen Ummi, ta yadda take fuskantar Usman. "Ummi, ina kwana?" Ta faɗa cike da girmamawa. Ummi ta miƙa mata hannu suka gaisa tana cewa, "Lafiya ƙalau Sumayya. Ya mama da ƙannanki?"
Lafiya ƙalau, alhamdulillah. Ya jiki? Alhamdulillah, na samu lafiya. Waya muka yi da Sa'ada, ta ce min wai baki da lafiya. Shi ne da muka fito break na ce bara na zo na duba ki. Allah sarki, kin gani na samu lafiya. Ta daga idanta ta gaida yaya Rukayya, ta yi mata ya jikin Ummi. Bayan ta amsa ta dubi Usman tana murmushi ta ce, ina kwana? Cike da fara'a ya amsa, lafiya ƙalau. Yana sauraro ko za ta sake ce masa wani abu, sai kuma bata ce komai ba. Da alama iyaka gaisuwa da zai samu kenan daga wajenta. A nan take fara kewan muryarta, yana jin cewa tabbas da yana da dama, da a nan zai tada ta zoma sai dai ta bashi kulawa kamar yadda ta ba wa Ummi, ko kuma aƙalla ya Rukayya. Muryar ya Rukayya ce ta katse masa tunani tana kwala Riha mai aikin su kira. Bayan ta zo ta ce, ki kawo Sumayya ruwa. Har ta miƙe Sumayya ta ce, don Allah ki bar shi ya Rukayya. Yanzu zan tafi don na koma kafin a koma break. Ai dai kya sha ruwa ko? Da miƙe tana murmushi tana faɗin, ba komai yaya Rukayya, ai gara ne sauri kafin a bani kwairi. Ta yi wa Ummi sallama sannan su ma ta yi masa sallama ta fice ba tare da ta ba Usman kulawa da yake kwaɗayi ba. Tana fita Usman ya dubi Ummi da Rukayya, ya yi ajiyar zuciya da ya ga hankalinsa baya kansa. Dan ya san da hankalinsa yana kansa, da babu abin da zai hana su gane yadda gaba ɗaya hankalinsa yake kan Sumayya. Ya kalli agogon wayarsa yana ƙirga lokaci. Minti 3 da fitar Sumayya ya miƙe yana cewa, Ummi, bara na koma ofis. Idan na tashi ma zan zo, a nan zan yi dinner, sai mu wuce da su Farha da Momi. Ta ce, to Usman, sai ka dawo. Ya yi wa Rukayya sallama ya wuce. Da sauri ya tashi bakar motarsa ƙirar Mercedes-Benz E-Class 2020 model. Mai gadi ya buɗe masa gate ya fice. Ya ɗan tsaya yana ta waige-waige da fatan Allah ya sa bata riga ta bar wajen ba. Sai ya hango ta tana tsaye a gefen titi da alama motar haya take jira ko kuma Bolt. Ya yi murmushi ya karya kan mota ta sai ya nufi inda take. A gabanta ya fakin, amma sai ta ɗan ja jikinta ta matsa gefe kamar tana bashi waje ya wuce. Ya miƙa hannu ya zuge gilas ɗin ya sunkuyo, sai kuma ya ga baya hango ta. Don haka ya kashe motar ya fito ya zagayo ya tsaya a gabanta yana mata sallama. Ta sa hannu ta rufe bakinta da mamaki tana ɗan zaro ido ta ce, la, ka yi haƙuri, wallahi ban san kai ba ne. Sai kuma ta sunkuyi da kai tana ɗan diriri cewa saboda yadda yake kallonta yana murmushi. Ya ce, na ga alama. Ya juya ya buɗe ƙofar gaban mota ya kalle ta yana cewa, zo mu je na mai da ke makaranta, ni ma ofis zan wuce. Ta ɗago idonta za ta yi magana suka haɗa ido. Ta yi sauri ta ɗauke idonta ta ce, ai ma babu nisa sosai, na kira Bolt yanzu zai ƙaraso. Ya yi dariya har yanzu yana riƙe da ƙofar mota. Ya ce, kin san dai ina nan babu tasin da ya isa ya ɗauke ki ko? Come on, ajiye ki kawai zan yi, I promise, I won't bite. Ta yi dariya tana kaucewa haɗa ido da shi. Ta kula ba ta da wani zaɓi, don haka ta shiga ta zauna a kujerar gaban mota. Ya mai da ƙofa ya rufe sannan ya zagaya ya zauna. Ya tada mota ya jefa ta a titi. Ya dube ta yana ƙoƙarin kunna rediyo yana cewa, where are you going to? Bright Stars Academy. Oh, na san school ɗin. Aiki kike a wajen? Eh, a nan nake koyarwa. Nice. Sautin waƙar Puzzle of My Heart ta Backstreet Boys ta karaɗe motar. Ta haɗu da sassanyen ƙamshin turaren Sumayya ta jefa Usman a wani yanayi mai daɗi wanda baya son ya ƙare. Da haka ya rage gudun motar ya fara bin waƙa a hankali. Gaba ɗaya sai Sumayya ta kasa nutsuwa. Ta kalli Usman ta gefen ido ta ga yadda yake tuƙa motar a hankali yana murmushi yana bin waƙa ba tare da sauti ba. Ta yi sauri ta ɗauki idonta don gudun haɗa ido da shi tana tunani. Me yake damun mutumin nan ne? Ta sake ɗaga ido ta kalle shi, sai dai tana kallonsa suka haɗa ido. Ta ɗanyi gajeren murmushi tana sunkuya da kanta. Shi ma ya mata murmushi mai sauti, sannan ya mai da hankalinsa kan titi ya ci gaba da tuƙinsa a hankali. Haka da sunkuya da kanta tana wasa da yatsun hannunta, yayin da yanayin yake ƙara kulle mata kai. Sai da ta gama ƙosawa sannan suka ƙarasa gate ɗin makaranta. Ba wai don ƙin jinin Usman ba, sai saboda ta kasa fassara yanayin da ta tsinci kanta a wannan lokacin. Kafin ya gama tsaye da motar ta kama murfin za ta buɗe. Ya yi murmushi ya ce, saurin me kike yi ne? Ta saki hannun ƙofar ta gyara zama tana murmushi a kunyace. Sannan ta ce, ai lokacin break ɗin ne ya ƙare, gara in yi sauri in shiga don ina da class. Ok. Ta yi ƙasa-ƙasa da murya tana kallon fuskarsa a lokaci guda kuma tana ƙoƙarin kaucewa haɗa ido da shi. Ta ce, na gode, Allah ya saka da alkhairi. Ni ma na gode. Ya ba ta amsa yana murmushi kuma yana ƙoƙarin haɗa ido da ita. Da ya masa sallama ta buɗe ƙofar motar ta fice. Ya bi bayanta da kallo ta shige cikin makaranta, sannan ya yunƙura zai tada motar. Wayarsa ce ta ɗauki ƙara, don haka ya saki sitiyarin mota ya miƙa hannu ya ɗauki wayar. Sai dai kafin ya amsa ta tsinke.
Har zai aje waya kuma sai ya tuna wani abu. Ya cije gefen leɓensa ya yi tsaki. Ya aka yi bai karɓi lambar Sumayya ba? Yanzu ya zai yi kenan? Dan kafin su rabu ya fara tunanin ya yi mata waya da daddare, ashe ma ba shi da lambarta. Baya so ya tambayi Sa'ada lambarta, dan a halin yanzu baya so su yi masa wata fassara ko kuma lamarin ya koma kunnen Nihila ko Ummi. Dan ya san idan akwai wani abu da zai iya haramta masa samun Sumayya, to su ne. Sai dai yana jin ya shirya faɗa da duk wani wanda zai hana shi Sumayya. Haka ya ja mota sai ya wuce yana tunanin yadda za a yi samu lambarta. Ba wai bai san gidansu ba ne ko kuma ba zai iya zuwa ba, amma dai yana so su fara magana ta bashi izinin zuwa kafin ya je. Kuma hakan zai yi, da haka dole ya samu lambarta. Haka ya ƙarasa wunin rana a ofis ba tare da ya aikata wani abin kirki ba, saboda yadda ƙwaƙwalwarsa take cike da tunani da kuma tsoro a lokaci guda.
To fa, abokan hira, ga mafarkin Ummi, kuma ga dukkan alamu labarin nan yana tafe da gwagwarmaya, yana tafe da faɗi tashi, yana tafe da tsugunne-tsugunne. Ko ya za a ƙarƙe? Ku biyo ni a tafiyar domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.